Allah na faɗin gaskiya wa bayansa. Wa huwa khairul fasilin. Allah fa Allah ne fiyayyen mai bayani, mai yanke hukunci. Na tabbatar babu wani abun bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi bawa ne na Allah kuma jakada ne na Allah. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da amince a gare shi da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya da wanda suka biyo bayansu akan gaskiya da shiryatarwa har zuwa ranar alƙiyama. Allah ka amince masu amincewa. ‘Yan uwa musulmai, a gurguje a takaicen batu da igabata. Fala yanbaghi lil aqili, bai kamata ga mai hankali, an yattakhidha min hada'atil layli majalan lil fujuri wal fusuq. Ya kamata, bai kamata ba ga duk mai hankali, namiji ko mace, ya ɗauki nutsuwan dare wani fage ne na fasikanci, wani fage ne na ta'asa. Ya kamata mutum ya ɗauki dare wurin neman kusanta ga Allah. Badalan an yashkura Allah ala hadhihi ni'ma, maimakon ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan ni'ima ta dare da bacci da aka figa. Wa ya'awi ila firashihi, dare na yi maimakon a fita a koma gida. Mai gida da uwar gidan a saɗaɗa a shiga gida. Yara dukka kowa a ga shiga gida. Mai bacci yi bacci zuwa a tashi a yi godiya wa rai, a yi godiya ga Allah. Da a zamo gidaje kamar irin gidan Abu Huraira. Farkon dare yana ƙiyamun laili, tsakiyar dare matarsa ta ɗauka, asubahi yassa ta kunna. Gidan gaba ɗayansa sallah ne, gaba ɗayansa ambaton Allah ne. Ina shaidanu za su shiga wannan gidan? Gida zai albarka. Gida mutum a ce maka dare amma da ita wurin kawai daga kiɗa sai kallon batsa. Wannan waya, wannan waya da aka malam halaka ta gamu. Ita ce tasbihi, da ita ake ƙiyamun laili. Sai ka kashe kuɗi. Za ka iske mu a makarantunmu ma na talaka duk tam a ce ka biya 15,000. Ka shekara 6 kana biyan 15,000 a shekara sau uku. Sau uku nawa?
45.
45. Shekara 6. Sau shida. 45 sau shida. 270,000. Malam, baka ci ba, baka sha ba, ka riƙe wannan kuɗin. Ka je rana ta doke ka, ruwa ya doke ka, ka je gona, ka je kiyo, ka ɗauki ka yi dako, ka yi menene, ka samu kuɗin nan ka biya. Maimakon a ce yau ka samar da Alaramma a gidanka ko alarammiya, za su dinga ƙiyamun laili da za ku je aljanna da ake ta magana a wurin saukan nan, za a je aljanna, wanda ya haddatar da ɗansa za shi aljanna. Ba fa irin wa'annan 'ya'yan da muke haddasa su ne za su je aljanna ba. Ba irin wa'annan 'ya'ya ne za su kai iyayensu aljanna ba. Wannan 'ya'ya ne su kai iyayensu wuta. Lokaci guda kakarsa ko kakarta ta zo ta rusa karatun. Tun da haka haɗa ƙur'ani ga waya. Maimakon ka ji a cikin gidanka ana tilawa, wannan na ƙiyamun laili, waccan na ƙiyamun laili, wannan ana gasa, wannan shi kullum sai ya ajiye izifi 10, wancan yana cewa malalaci ne kai, ni 20 nake ajiyewa. Ga wani can yana cewa ai ni zan dinga sauka kullum. Wani juya ya ce ai na ji in ana karatu har ana ba da labari a ƙasan Hausa akwai wani mutum shi mai 80. Kuma mun tambaya waye mai 80 ɗin nan, A'a, shine wanda kullum sai ya sauka ya yi izifi 60 ya juyo da 20. Ga 60 ga 20. Duk wanda ka ji an ce maka mai 80, to haka yake. Rayuwar kenan har ibar duniya. To me wa'annan ba su ne ya kamata ya koyi da su ba? Ce za ka yi karatun ƙur'ani ne, za ka yi hadda, ina so don Allah ka yi hadda ɗana. Ina son ‘yata ki hadda, ga irin abin da nake so in samu. Ni kuma zan ci yadda ke halal. Kuma duk inda zan shiga in biya kuɗin makaranta a kan kari zan biya. Malam, sai ka gama biyan gabaki ɗaya su ƙare a waya. Ƙiyamun lailin kenan, waƙe-waƙen soyayya, lokaci guda momare guda ɗaya sai ya ɗauki waƙa 1000. Ba a kallon kayan kallo biliyan. Tashoshi ga sunan dai, la tu'addu wa la tuhsa, antum adara bi ilmiha. Kun fi sanin abun nan ɗinsu. Kaga kuɗinka wannan da kashe, ai dole ka ce Allah ya isa. Don kwanda ka nuna bara'a daga wannan ɗatin daga duniya. Ka nuna bara'a da wannan ya daga wannan duniya. Ni ba saboda wancan ne na biya kuɗi har kika samu na ilimi ba. Na baki don in ci gajiyar abin da sallar da kike, tilawar da kike, ina sa ran zan samu lada. Hi isa kika ga na tsaya na biya miki. A'a, uwarki ta ce ba haka ba. Ita ba abin da take nema ke ce, to shikenan. Mu je. Allah mai sakayya ne. Zai kuma yi sakayya tunda ya ce bai cuta. Ba a zalumi ne ba shi. Tun ‘ya'ya, ku ji tsoron Allah. Iyayenku suna son ku ne, wannan kuɗi da suke tulawa malamai don ku haddace Ƙur'ani, kuma malaman suka haƙura suna karɓan 15,000. Tare da makarantun sanawa na biyan 100,000, 50,000, ƙananan makarantu, ba muna magana wancan ba wanda ake biya kwata miliyan ba ko miliyan ɗin ma ata ba ma yi su 100,000, dubu kaza, ce ba ni da su, amma zan je in nemo. A wannan rayuwar da ake ciki ba a da abun da babu rumfa, babu daji ba zai shigo ba, amma a haka zai tafi ya shiga nan, ya fita nan, ya kunturo nan, ya ɓantaro nan, ya tara kuɗi. Kai ba ka tunani kwaran da aka ɗauki 15,000 kai wa malam nata. Ba ka ganin idan baka zauna ka yi karatu ba sai Allah saka babanka, sai Allah ya saka masa. Sannan kuma ka je ka yi karatun, shikenan ka yi hadda. A takarda ya yi hadda, malam wannan ya ja masa baki, malam wannan ya ja masa baki. Baka gani ba a lahira ana magana, annabi kullum wani lokacin an yi sallah da mutane yakan ce waye mafarki a cikin ku? Shi annabi ya san matsala, ya san hukuncin. Ranar sai ce to ni yau na yi mafarki, wasu mutum biyu sun zo sun tafi da ni. In muka dunkule muka ce sun je sun na samu wani mutum a zaune, sai ga wani mutum na zuwa da wani dutse sai ya kwatse shi. Har na ce malamai ku samu kyankyaso dai akwai alaki da, amma da za ku samu kyankyaso da ƙaton dutse ku kwatsa shi ku gani, kaga yadda zai watsa kafar daban, menene daban, haka fa ake masa. Dutsen nan ya gangara ya tafi ɗauko shi, kafin ya dawo ya sake haɗewa mutum. Da gano shi ya dawo ya fara kuka, ina zuwa ya sake kwatse shi. Annabi ce me wannan, me ya faru wannan? Aka ce mu je gaba. A taƙaice wannan mutumin da ya haddace alƙur'ani ne baya ƙiyamun laili. Wanda ya haddan alƙur'ani baya ƙiyamun laili. Iyaka ya haddace ƙur'ani ne kawai a takarda. Ya kamata wurin sauka kuna gaya musu wannan. Ba falalar duk wanda ya haddatar da ɗansa shikenan ainihin gobe kiyama Allah zai sa wa iyayensa hular daraja, ƙobin daraja, alkibbar daraja cikin iyayensa, menene ɗinsa, za a yanto su daga wuta, za a yi mai. Ba irin wa'innan ne masu yanto iyaye ba. Ce wannan barayi madadin barayi, ka da shi barawo, ka da shi mazinaci, ka da shi ɗan kallo, mai sauraron kaɗe-kaɗe, mai kallon abubuwan da ke kallo, wannan ba shi ne zai ceto ba.
Waɗannan mahaddata dai in dai a haka kuka tafi, to ba su ne ba kan ma ku ruɗi kanku. In an ce an sauka, a zauna a dinga walima, a je na a ɗauki hotuna, a je na yi menene, a yi jaka murna wane ya haddace Ƙur'ani, a yi littafi kaza ya haddace Ƙur'ani, a yi kalanda ya haddace Ƙur'ani, a yi daga nan sai me? Karatu ba aiki. Iyaye za ku taimaka, yara sun haddace Ƙur'ani, to muna son mu ji Alƙur'ani. Tsofaffin nan za su gaya maka, 'yan shekara 70 ɗin nan, idan mutum aka ce maka ya je gabas ya haɗa Alƙur'ani, in ya dawo ran nan gidansu ba bacci. Yanzu za ka ga mata na kuka, kishiyoyi na kuka, na cewa kai ma shirya ka fita, kai ma ɗa ne shirya ka fita. Ina zuwa kawai kashe wuta, dama ba wutar kirki ne ba, ci balbalce. Ya zauna tun bayan isha, za ka je na ajiye tilawa, ina ajiye tilawa, ina ajiye tilawa, ina ajiye tilawa. Gari ya waye, je masallaci ya dawo. Daga nan ya koma ya samu babansa, ce to zan koma. Ana a'a, ka bari kwana biyu, akwai kaza. Uwarsa ce zan koma, a'a ka ɗan tsaya mana, ka ɗan tsaya. Ƙarshen ta aure ake so za a yi masa. In ya gano Islami. Amma wannan saboda haka nan Ƙur'anin tozarta shi ake, mahaddacin Ƙur'ani kana kallon fim. Ko da ba mamaki ustazan kuma na kallo. Wani kayan kallon wata tashar ustazan ku ke nuna muku, bi isal ustazu ko asatiza. Malaman ma daga mai wayan 100 sai mai wayan 200 sai mai wayan rabin miliyan. Wannan wayan ba hoton da ba ta ɗauka. Daga nan za ka yi ɗaukan magana daga wuri kaza, za ka yi ɗaukan kaza, za ka yi ɗaukan kaza. Saboda haka nan wannan ainihin shi ne.
Malam, meye maganin wannan?
Eh?
Meye maganin wannan abu game da ƴaƴayenmu da suka wannan kuma mutum a gidansa da komi mutum ya bakin gwargwado. To amma wannan wayar tana jan mutum ko ka kulle ƴaƴanka a gida da komi da daddaren nan ta shiga ɗakinsu da komi da kuma ko kuma ta shiga ɗakin ka baka san ma abin da ake.
Sai su a saya musu.
Meye magani?
Ɗaya, dai fadar Umar satatu irin wannan karatun. Yanzu ya kamata ce suna jin abin da ake yi. Karatun da ake tsakanin magariba da isha, ta inda zaka karatun nan, mu ma karan kanmu in mun yi karatun mun tashi wata rana za mu tashi muna zagin juna. Sai ce wani da ni kake je ake nake da kai da gidana, abin da nake faɗa muku gidana nake faɗa muku. Wani ya ce wai malam waye je ya gaya masa gidanmu ne, gidana ne. Ce wani irin waye gaya masa gidan shi ke magana. To da za a ce a yi sa'a duk mu ji. Matan nan su ji, mu ma mu ji. Kuma Allah ya ba mu imani. To za mu kawo canji. Amma idan ba mu yi aikin nan ba, ba za a samu. Tunda yaran nan muna yi musu lugude ma, dogon lugude, za ga da kansu sun faɗa. Su za su wuce gaba su dinga saukewa. To amma ba a nuna musu ba. Wannan ya ce waya baki, wannan ya ce ɗan ƙauye ne. Har a malamai fa. Za ka shiga aji ka koyar. Kai akwai lokacin da na yi karatu na ji an ce an je makaranta ana ce ba fa duk abin da malam ya faɗi za a bi ba. Na yi magana akan wani. Eh, makarantunmu ba fa duk abin da malam ya faɗi ne za a bi ba. Ce to, shi kenan, ni dai Allah gani littafi na karanta. Kuma gashi waƙe. Abu ne gashi na sarari, ba wanda musibar 'ya'yan nan ba ta same shi ba. Ba wanda musibar matan nan ba su same shi ba. Yau a gidanka in ka ce eh, mata ka ce a'a. In ka ce a'a ka a za ce eh, baka gane ba, wannan abun na da kyau, wannan abun na da fa'ida. In kuma ka ƙi, ta tara 'ya'yanta ta nuna musu, ta ce ku yi hankali, babanku mafaɗaci ne. Ta haɗa ka da 'ya'yanka maza da mata. Kawai da sun kalle ka suna maka kallon irin abun da ake kallo. Akwai maganganun da kukan faɗi yanzu, halin da al'umma suka shiga ciki tsakaninsu da 'ya'yansu. Kowa kai dai a bakka za cikin gashinta. Yadda ba a sanin nan ba a bashi haka. Illa iyakaci dai malhallo. Wallahi hallo guda ɗaya, la manja min Allah illa ilaihi. Babu inda za mu gudu daga Allah, lahi dai mu koma wurin Allah. Shi ne kaɗai zai mana wannan magani. Mu koma haka, mu koma mu ci gaba da bubbugawa iya ƙarfinmu. Kuma Allah ya sa masu taimakon mu su ma su ji su taya mu. Eh.
Babu wanda yake shirye kimtsatse, yanzu muke neman mu samu shiryar nan. Kuma wannan makarantu da muka bubbuɗe na hadda, ba mu yi su ba don sauka, ba mu yi su ba don gasa, ba mu yi su ba don ainihin mutum ya karanta a ba shi kyauta kaza. Mun yi su ne saboda a yi aiki da shi. Kuma lokaci ya yi masu saukan nan, masu karatun nan, a daina nuna mutane karatu ake na a yi bijinta, karatu na ake na a yi bauta wa Allah. Tsofaffi sukan faɗi wata magana, an ce wane ya haɗa ƙur'ani, sai su ce Allah sana tsoron Allah ne. Wane ya yi karatu, su ce Allah sana tsoron Allah ne. Wallahi ban gane wannan magana har yanzu. Ce to an yi karatu, akwai wani karatu ba na tsoron Allah ba? Gashi mutum ina sallah, gashi mutum ina kaza, to wani tsoron Allah ne ake nema? Me tsoron Allah da ake nema? Ko da yake du'a'i ne, amin. Na ma zo ya gani lalle ga karatu wannan ba tsoron Allah ciki. Saboda ka badala an yashkura Allah ala hadhihi ni'am, maimakon ya gode wa Allah akan wannan ni'ima ta bacci ko ta dare, wa ya awi ila firashihi, shine hanya ya koma shimfiɗa da shi da ‘ya'yansa da matansa, shakiran mustaudi'an rabbahu nafsahu, yana ba wa Allah ajiyar ransa sosai. Lokacin da zaka wata wace ka ɗauki ran nan ka ci Allah ga ajiyar rai, duk abin da ya faru ba damuwa, yana hannun Allah. In amsakaha rahimaha, Allah in ka karɓi wannan rai ga ta nan hannun ka, kai mata jin kai. In ka kaddaro abun da ka kaddaro a daren nan aka faɗo min gida, aka min abun da aka yi min, to wallahi babu komai, wurin ka na koma, kai min garkuwa. Wa in arsalaha, in ya sako wannan rai, falyahfazha, in ya sako ta to ya tsare ta daga shaitan, daga sharorin shaitan, bima yahfazu bihi ibaduhu salihina, don wannan ran ta sake ƙara abun da ta yi. Wa kadhalika kana yu'allimu an-nabiyya ashabahu, haka fa annabi yake karantar da sahabbansa. An ya kula ahaduhum, ɗayan su ya ce idza awa ila firashihi, in ya tayi wurin kwanciyarsa ya ce bismika Allahumma rabbi wada'tu nafsi wa bismika arfa'uhu, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibaduka salihin. Da sunanka Allah Tabaraka wa ta'ala na sa kwiɓina, bayan ka yi alwala, ka yi abin da kake yi, da sunanka zan tashi. Allah, in ka karɓi raina a baccin nan, farhamha, in ka karɓi rayuwata a daren nan, to kai min jin kai. Amma ba ka kwanta kana kallo ba, ba ka kwanta kana jin kiɗa ba. Wa in arsaltaha, in ku ka sako ta, fahfazha, Allah ka tsare ta, bima tahfazu bihi ibaduka sal, da abunda kake tsare bayan ka salihai da shi. Wannan gashin du'ayin abaka, na san dubu sun haddace, amma akwai yan uwana wanda bai haddace ba, tunda muna ganin yadda mafi yawanci in kun kwana da mutane yadda ake bacci, tun ana hira ne sai a wuce da bacci. Amma a yi azkarun bacci, a ci gaba da azkarun bacci, illa man rahimahumullahu wa qalilun ma. Wa ma ajmalu hadha du'a, ya kyan wannan du'a'i. Law ta'allamna, da za mu tsaya mu iya shi, mu iyar da 'ya'yanmu, mu iyar da matanmu, sannan banda iyawa mu tsaya mu ga ana yin aiki da shi. Bayan Allah a gurguje, wa kama annan nauma ni'ima, yadda dai kusan bacci ni'ima ne, wa ibadatun, kuma ibada ne bacci. Wannan bacci da kake ibada ne ɗan uwa. A ce ma ka yi alwala, ka zo ka yi askarun da ya kamata ka yi, ka karanta ƙulhuwa da falaki da nasi. Daga nan ka karanta ayatul kursiyu maganin shaidan. Daga nan ka kwanta ta ɓangaren dama. Sannan ka yi wannan du'a'i, bismika Allahumma rabbi wada'tu jambi. Baccin duk da kake, idan mala'ikan da ke na cikin wannan mayafinka yana Allah ka ji kanshi, ya kwana yana da tsarki. In ka je ce Allah ka yi masa gafara, ya fa kwana da tsarki, Allah. Allah ka jin ƙayansa. Haka har ka tashi, baccinka ibada ne. Ba a ce bacci ba ibada ne, ibada ne, sai dai in an yi shi ba ibada ba bi ka'ida ba.
Wa ibadatun yusta'anu biha, ay amfani da ita ala ta'atillah. Fa huwa laysa kadhalika idhalu ya subhanallah. Wa ibadatun yusta'anu biha ala ta'atillah. Fa huwa laysa kadhalika idha hala bayna al-'abdi wa bayna ta'ati rabbih. To haka kuwa bai zama ibada idan aka samu baccin nan, bai zama ibada in ya shiga tsakanin bawa da bautan Allah. Ma'ana in mutum kuma ya bacci a ya wuce iyaka, ya raba shi da bautan Allah. Tunda duk abin da za ka yi, shaɗan ya biyo ka. In bacci ne ce to ita bacci, ita bacci, haka bar bautan Allah. Fassalatu khairu minan nawm. Wannan wani kira ne yutliquhu almu'adhdhinuna, masu kiran sallah da kan kira shi ma'an bilaji fajr kulli yau. Alfijirin koyaushe zaka ji mai kira ce as-salatu khairu minan nawm. Wal khairuna, mutanen kirki minan nasi humul ladina yastajibuna li hadha nida. Hayya ala salat, hayya ala salat, as-salatu khairun minan nawm. Dubbawan Allah, baiwa Allah, an miƙe sai masallaci. Wa man takarrara nawmahu an salatil fajr, duk wanda ya maimaita baccinsa da yawa, makara kullum, makara kullum, makara ya zama ta yi yawa, fa zalika alladhi bala shaytanu fi udhunihi. Wannan shine wanda shaytan ya fitsari a kunnensa. Da akwai hadisi ya aka ba da cewa ne in ya kwanta bacci sai gari ya waye, ce a wannan mutum ne wanda shaitan ya masa fitsari a kunne. To ka ko irin wannan bai irin wa'ancan askaru ba. Wa idza kana hadha fi salati, in wannan a sallah wanda bai zo sallah ba shaitan ya masa fitsari, fa nawmu kadhalika min du'afin nafsi kuma. Tunda ba a yabe shi ba kuma gaba ɗaya ba fa. Yana daga cikin rauni wa nazgi shaitan. Idza hala bainal mar'i wa talabi ilmin nafi. Idan misalin ka ɗebo littattafai za ka yi nazari, ka jibge, ka lankwashe a nan, wannan sharri ne a gare ka wannan bacci. Sai ka san yadda za a yi ka kawar da shi. Tunda ya kare ka daga ilimin da zai maka amfani. Wannan bai zama ni'ima ba a gare ka, ya zama musifa. Aw galabal ajfana fi khutbatil juma'a. Ko mutum ya rantsa ana irin wannan hutuba mutum ya bacci. Gyangyaɗi. In kai gyangyaɗi ɗaya ya kamata ka san duk yadda za ka yi ka hana kanka in za a yi awa 4 kana nan zaune. Allah shi kan wani bawan Allah ɗan uwanmu. Hey, Dr. Auwal. Da yawan tuna bawan Allah nan ne wurin zamansa. Allah ya masa cikawa. Ka taɓa gani na gyangyaɗi? Sai dai haka rabu da shi. In ya ji an yi shiru da karatu ka ga haka. Kuma za ka tar da shi 11 ina masallaci. Da shi ake rike-riƙe ta yara shigowa cikin masallacin nan lokacin da kafin ku tashe mu a nan gaba ɗaya. To daga baya muka ga ainihin kullum kuna tare a can, mu muna nan ina takura muku. Sai mu yi ƙaura mu koma can kusa da wurin su matan. Tunda dai har ranar dai an riga an riƙe ta ba za a sauke ta ba, to mu bar nan wurin. In ma ƙarfe 8 za ka je iyakaci dai mun tabbatar ba za ku yi hira ba. Manya ne ku. Saboda haka na harkan ku za ku je ku zauna ku ci gaba da sallah, tasbihi, salati ga annabi, karatun qur'anin ku na tabbatar ma za ku yi daidai yadda ba za ku dame mu ba. Mu kuma tun da ku kuka tada mu ku haƙuri da mu. Saboda muka koma can. To za ka gani da shi ake gudu. In dai zai zama ɗan na yi haka. Malam. Illa iyakacin tafiya ta yi tafiya ko tunani ke yi sun ya ƙasa. In yi sunkuya kana taka burki a wani wuri kace to ka fita huɗu ban kenan ko daga ya daga ya kalle ka. Ka gama. To irin wannan ya kamata mutane akwai su da yawa, sai dai ba mu faɗin mutum sai wanda ya mutu. Saboda wanda ke rayin kace wasu ina ƙoƙari ƙarshen ta abin ya sa masa riya. Ƙarshen ta ya sa masa wannan ya riga ya wuce, ya wuce gaban mu. Allah ya masa cikawa. Saboda haka nan ana iya buga misali da shi yara su koya. Sai dai ba faɗi tun lokacin da, amma wanda ya iya tunawa zai ga hatta zamansa daban ne. Da ganin yadda yake zama kamar zuwa yi koyi zaman na daban.
To haka in ana huɗu ba, duk yadda za ka yi, to ka kai bacci. Aw hala bainal mar'i wa amalin salihin. Bacci huwa rahma wa amnatun, aminci ne fi halin jihadi, a wurin jihadi. Idan ana firgici a gari, to in ka ji bacci na damun ka, wani alamar rahama ne. Ka iya zuwa gona, ka gaji, ka nemi gindin bishiya ka yi baccin ka. Hai, ba komai. Ba mai mutuwa sai wanda kwanan sai kare. Me da ake abun nan, an fasa duk, ba fasa zirga zirga ba. In dai wajen abun nan ne ka iya bacci, to ka samu nutsuwa. Wa qad asaba al-muslimuna, ainihin bacci ya samu musulmai, wa ma'ahumur rasul, da manzo Allah tare da su. Fi ba'di malahimihi, aw wasu fadace fadacen da yi, yaƙinsa da yi ma'al mushrikina, inda kace idh yughashshikumun nu'asa amanatan minhu. Nas'alullah al-falaha wal fawza bi jannatin na'im. Wa na'udhu billahi min mawani'il falahi fid dunya wal akhirah.